Assalamu alaikum jama'a, barkan ku da sake zuwa cikin wannan bidiyo namu ta nan ce channel ta Egypt Global TV. Kamar dai bayan za ku kula dai mun yi bidiyoyi da yawa, wato hanyar da za ka yi wato ka connecting wato na Napster V, wato na samun free internet. Amma za ku kula kuma file ɗin yanzu wani sun ce expire. Ga duk wanda ya kalla bidiyon nan, idan har yau ne dai sabon zuwan ka wannan channel ɗin dai, za ka iya zuwa baya cikin channel ta Egypt Global TV ka ga sauran bidiyon mu. Amma wannan bidiyon yau muna magana ga duk wanda sun jima da kallon bidiyon ne. So na san dai kun yi magana kun ce ya za a yi ku haɗa file ɗin ko kuma ya expire. To a cikin wannan bidiyon Egypt Global TV za ta koya muku wato ne za ku wato ku yi creating ɗin wannan file ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu za mu shiga mu fara yin bidiyon. To kamar yadda kuke gani yan uwa dai, idan kana so ka yi creating ɗin wato wannan file ɗin, wato ko kuma ce configuration file na wato Napster V, kawai zaka duka ne cikin wato wajen search ɗin, ko kana amfani da Opera ne, ko kana amfani da Phoenix, ko kuma kana amfani da Chrome browser. To ni dai a waya na ina amfani da Chrome browser ne, ko kana da shi ba, kawai zaka zo nan wajen ne inda wajen search box sai ka rubuta fast SSH, sai ka sa wajen, sai ce kamar hakan nan. To kuma wato fast SSH, sai ka danna wato wajen alamacin. To kamar da yanzu zai kai ka cikin wani website ne wanda ka je kai register, kuma sai ya ƙara ma wani sauran bayani a wajen. So kamar yadda kuke gani yanzu zai kawo wani page dai kamar hakan nan, zai ce wato fast SSH. Kamar in za ku kula dai gashi nan wajen, kawai sai ku taɓa shi kamar hakan nan, ba ku da wani matsala, zai shiga da ku wato cikin page. So kamar da fari dai, idan har shigo da ku cikin wannan page, kamar da kuke gani, zai kawo muku wato list of server, different server da waye da waye da sauransu. To ba ruwanka da wani, kawai zaka ɗin ja ne haka nan, sai ka zo nan da aka ce wato V2Ray services nan wajen, ko sai kai clicking din shi kamar hakan nan. So zai kai ka wato cikin shi kuma asalin page na wannan wato V2Ray ɗin nan, wato service zai buɗe ma cikin page. To anan za mu yi register wani code tukunnan, sai mu kuma mu ƙara muku wani certificate. Kawai kan video na wato ya ƙarshe, domin idan har kai skipping wani part na cikin wannan video zaka iya rasa wani abu ba koya ba. Amma ko kalli bidiyon zuwa ƙarshe domin ka samu koya. Kuma kuke gani yanzu kawai zamu zo mu taɓa inda aka ce wato wannan na yanci Indonesia training, sai mu taɓa inda aka ce wato create V2. Zaka iya kinga kowane server nan wajen ne, kawai yana cin wannan ne kawai da ba na so kawai mu sha wahala abu. Ko sai ka taɓa inda aka ce wato create V2Ray account, sai kawai ka taɓa shi. To in ka taɓa shi, kawai zai loading ne, sai ka wato cikin website ɗin nashi. To kamar da kuke gani dai, wannan shi shine website aka zai buɗe website din. Zaka zo nan wajen inda aka ce wato server. Kamar da kuke gani server nan wajen, to akwai muna da, ina tunanin muna da username kuma muna da host. A wanda ake nufi da username na kowane kalan suna zaka iya sawa a wajen. To mu yanzu akwai bari mu yi amfani da mu ce Edge Globe. So kamar yadda kuke gani yanzu mun sa Egypt Globe a nan wajen. To zamu zo nan wajen inda aka ce wato host. So kamar yadda kuke gani, host ɗin nan, abin da ya sa mu yi video nan ba domin sun yi sake host, sun yi nuna host ne domin sun ce host ɗin dole sai mun biya kuɗi tukuna su ba mu host. Sai muka samu nesa a wajen wani gaye tukuna, yanzu dai bani host na free, kuma in Allah ya da kuma host ɗin nan yana aiki. Ina tunanin wannan shine gashi nan wajen. Zan aje muku wato shi ma wannan host ɗin duka, wannan username da sauransu abubuwan zan aje muku su wato wajen comment na farko. Za ku iya zuwa ku da takardar ku da baron ku, sai ku kwafa, sai ku rubuta, sai ku yi amfani da shi. So mun yi sa'a dai mun karɓi wannan host ɗin daga wajen shi, ya ba mu host ɗin nan. So za mu cire mana masa godiya. So kawai za mu zo nan wajen ne sai mu sa shi inda aka ce wato host ɗin nan, sai mu sa host namu a nan wajen. Ku bi daidai, kar ku samu matsala wajen kwafin host ɗin, domin in an samu matsala ba zai yi aiki a wayar ku ba. Domin kun gama, kawai sai ku taɓa inda aka ce wato captcha na captcha nan, wato "I am not a robot", ko sai kai clicking ɗin shi kamar hakan nan. To zai iya kama wayansu, wato ya gama wato serving na captcha namu, ko bamu da matsala yanzu. Kamar da kuke gani, idan har ya kama wato alamar good a nan wajen, haka na nufin cewa kenan ya riga da ya verify kai ba robot bane. So wanzu za ku kula dai, gashi mun cike username, mun cike wato host namu a nan. Kawai zamu zo ƙasa ne nan wajen inda aka ce gashi nan wata alama an ce create account, ko sai mu taɓa create account, ba mu da wani matsala. Kawai zamu zo nan ne sai mu jira shi. So kamar da kuke gani dai, zai fara yin wani loading anan, yana wani scanning a nan wajen. To zamu bar shi gama scanning. So kamar da kuke gani da ya gama scanning, ya kawo wani alaman code wato a nan wajen. To ina tunanin wannan shi wannan code ɗin, kamar yadda kuke gani, wannan code ɗin shine wato na wanda zai bada wato na free internet ɗin. So mu kawai domin ku kwafi wannan code ɗin kada samu matsala, kawai za ku zo ku taɓa inda aka ce wato alamar copy ne, kamar da kuke gani. In za ku kula dai akwai wata alamar copy dai a nan wajen. To ko shi za ka zo ka taɓa, kawai ka danna copy. To kamar da kuke gani yanzu dai ya riga da ya copy, kamar da kuke gani ya yi copy abu. To yanzu sai mu kuma baya mu shiga wato Napster TV a nan, sai mun ku wasu ƙarin bayani a wajen. So kamar da kuke gani nan ne wato wannan shine a Napster TV. So bacci mun shigo Napster TV, ko za mu taɓa alamar OK ne kamar hakan nan. Wajen mun taɓa alamar OK, za mu zo nan inda aka ce wato alamar plus, domin wannan already dama muna da shi a wayar mu, shi muke amfani da mu ba mu amfani da shi, za mu ƙara create ɗin wani ne. Ko za mu zo mu taɓa wato alamar plus ne. Idan ya kawo alamar plus kamar da kuke gani, kawai za mu zo mu taɓa inda aka ce input configuration From clipboard. Kawai tun da ke mun yi copy din shi a clipboard ne, wancan code namu da muka je muka creating din shi yanzu, ko za mu taɓa inda aka ce wato clipboard, ko sai mu clicking din shi kamar. So kamar da za ku kalla dai, yanzu ya kawo file da muka creating yanzu, gashi nan wajen. To za mu yi ko za ku taɓa inda wannan alamar pencil, na san dai kusa alama kamar ce alamar pencil, ko za mu buɗe shi hakan nan. So to kamar kuke gani, ya kawo mana wato wani bayani na cikin file da muka creating din. Ko za mu zo nan wajen inda aka ce remix nan, kawai sai mu ɗauki wannan, sai mu goge shi kamar hakan nan, wato sai mu mai da shi empty a wajen. To sai ku zo ku ɗauki wannan sunan, shi ma wannan sunan duk zan haɗa muku komai da komai wata wajen komai na farko, sai ku ɗauke shi. To wannan sunan ko za mu ɗauko a nan, kuma da kuke gani gashi nan wajen, ko sai mu danna copy, ko sai mu kuma baya cikin application namu na Napster TV, sai mu zo nan wajen inda aka ce remake ne da muka goge shi nan, ko sai mu danna pasting a wajen, ko sai mu danna pasting a wajen. Kamar da kuke gani yanzu, gashi ne ya shigo nan wajen. Sai mu zo nan wajen inda aka ce address, sai mu goge address na cikin shi, mu mai da shi empty kamar hakan nan. So kamar da kuke gani, mun goge address, ko sai mu zo baya, sai mu zo nan wajen inda aka ce wannan abu, wannan code din, zan ce address, sai mu kwafi wannan address na CDC Government Nigeria nan, ko sai mu ara kuma baya, sai mu zo inda aka ce address haka nan, ko sai mu yi pasting din shi. So kamar yadda kuke gani dai, gashi nan wajen mun cike shi na remix, mun cire address. Kar ku taɓa komai dai a nan wajen. Kamar za ku kula dai, ka host namu, host da muka sa cikin code din, gashi nan wajen ya appear. To bamu da matsala. Kawai bancin ka gama abu nan step da nuna muku nan, baka taɓa komai ba, kawai zaka zo ka taɓa inda ka ce wannan alamar good nan, wato ka gama. To zai kai ka waje. Kamar da kuke gani dai, wannan dai shine file nan. Kamar da kuke gani, sunan shi yanzu ma ya canja, ya kuma kaman abu da remix da muka sa. Ko sai mu zo mu taɓa inda ka ce kamar alamar shiyan nan. Bancin ka taɓa alamar shiyan nan, zai kawo maka fuska kamar haka nan. Sai ka zo ka taɓa wannan dan wajen ɗigon nan kamar haka nan, zai kama wasu bayani, zai ce ma set expiring date, set password. Wa zaka iya sa mata password nan wajen, zaka tana lock with a password, zaka sa password wato a wajen. Ba ka taɓa ba don mu ba mu so mu kulle wannan file din. Ko za mu taɓa inda aka ce wato mobile data network only, sai mu zo mu taɓa inda aka ce set expiring date, wato mu set date da zai expiring. Ko sai mu sa domin muna so wani abun ya jima bai expiring, don mu so mu ara creating da wuri. Ko za mu sa masa wato date da yawa ne, ina tunanin 2022 shine zai expiring. Ko sai mu taɓa inda aka ce wato alamar OK. So mun ce mun taɓa alamar OK, kamar da kuke gani yanzu kuma ya gama nan wajen. Zaka iya zuwa nan ka sa sunan file din wato a nan wajen, domin kawai in ka shiga file ɗin ka manta da shi. To za mu bar shi a matsayin Egypt Global TV. To yana tunanin tunda Egypt Global TV ne ta kawo bidiyon, ko za mu sa sunan ta ne wato a nan wajen. Sai mu taɓa inda aka ce wato alamar good, wato akan kenan mun gama. To zai kawo mu cikin wani page, sai mu danna saving. To kawai zaka taɓa save, baka da wani matsala. To gobe kawai idan ka ɗauko, zaka ɗauki file ɗinka, baka da wani matsala kawai akai. So kamar yadda kuke gani da yanzu, ina tunanin yana kan wannan application ɗin ne. Ko za mu zo nan wajen ne wato mu dawo da shi kan wannan. Domin idan har kana so ka dawo da shi wato kan ɗayan, dole kawai zaka danna shi ne sai wannan alaman blue ya dawo. Domin za ku da yanzu alaman blue yana nan wajen. To ni ba da wannan nake so na yi amfani ba, ina son yi amfani da wannan muke creating yanzu ne. Kawai zan zo ne kawai in taɓa kan shi hakan nan. Kamar da kuke gani yanzu, ga alamar blue ya dawo nan, wato alamar shuɗin ya dawo nan wajen. To yanzu abin da za mu yi, kawai za mu zo ne mu danna yadda aka ce wato kuma alamar play na video. Da zan dai muku wani bayani da cikin video da ya wuce na gaba, wanda kun yi comment da yawa. To kawai za ku zo kawai ku yi clicking akan shi ne hakan nan, kamar wajen play nan. Kamar da kuke gani yanzu dai zai fara loading, sai ya connecting. So kamar da kuke gani yana mun dai wato VPN started. To yanzu za mu dan jira shi su turo mana wannan message nasu domin mu tabbatar da hakan ya fara aiki, domin kana connecting mu za su turo mana wannan message ba tare da jimawa ba. So kamar da kuke gani da yan uwa da yanzu sun turo message suna cewa, "Dear customer, you are now enjoying free 100 MB to daily to browse the Federal Ministry of Health NCDC." To na tunanin wannan message sun turo da yawa wato a cikin video da muka yi wato na Napster TV. Amma za ku kula da yanzu, kamar yanzu ma haka sun sake turo wannan message, domin gashi na message ya fito wannan. To hakan nan wannan abun zai fara aiki. Wannan abu yana aiki 100% ɗin wa. Idan har zaka bi step da Edge Global TV ta kawo wannan bidiyon, abubuwan da ta yi wannan bidiyon na sa host da username da sauransu da zuwa website ɗin nan, duk zaka iya kai connect din wannan VPN. Kuma sannan nan gaba ba sai ka sake zuwa kan channel ta Edge Global TV ka sake download file da ta daura ba, kuma wani abu. Kawai zaka ringa hada file da kanka, kuna sharing da kai da yan uwanka, ba sai ka sake wani abu ba. To kamar da kuke gani dan wadi, wannan shine bayani ga duk wanda yake mana kuma yake ce mana wato mu haɗa masa file, wato ne da zai yi amfani da wato na Napster TV, yaya file din take, menene password din. To wannan shine bidiyon mun gidan saboda ku ne, domin kuma ku koyi wannan abun, ku ringa haɗawa da kanku. Nan gaba kun ga ba sai kun arba kanku wahala kuna zuwa kuna neman yadda file take ba, ko da ku da kanku za ku fara haɗa file. To wannan da yan uwa shine bayani da wannan bidiyon. Idan har yau ne sabon zuwan ka wannan channel dan uwa, zaka iya zuwa cikin channel din mu kai duba wasu bidiyo da muka yi wato na Napster TV, idan har yau ne sabon zuwan ka channel din. Idan kuma baka yi subscribe na wannan channel din, ko ta kalma ta alamun subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna alamun ƙararrawa. To da ka zaran wannan channel ta Ejo Global TV suna ɗora bidiyo, za ringa sanar da ku. Yan uwa dai, wannan shine ƙarshen bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku wato a cikin bidiyo na gaba. Mun gode.